To, yau abubuwa da dama sun faru a cikin wato wannan taro da ake yi a ɗakin taro da ake yi na a Normal Call wanda 5TU ta shirya a nan jihar Kano. Abubuwan da suka faru da kuma yadda jama'a suka ji, mun zanta da su daga jihohi daban-daban tun da rana ce ta biyu.
Sunana Maryam Dalhatu, Kano, sarauniyar 5T. A wannan taro abubuwa da dama sun burge ni, musamman yadda na ga state daban-daban sun yo tattaki sun zo wannan taro namu mai albarka. Kuma alhamdulillah muna samun ci gaba a cikin wannan tafiya tamu ta 5TU domin yaƙi da talauci da kuma taimakawa al'umma don a tsamo su daga cikin yanayi mara daɗi zuwa yanayi mai daɗi.
Sunana Murjanatu Idris daga jihar Taraba. Gaskiya abin da ya burge ni a wannan taro shine yadda aka nuna mana gaskiya an tarbe mu. Tarba na tarba wanda ake kiransa da karrama bako. Tabbas 5TU akwai ba harkan karanci a 5TU gaskiya. Ina kira ga mutanen Taraba da su zo su yi 5TU. 5TU alkhairi ne. Gaskiya wanda bai 5TU ba, ban san me zan ce masa ba gaskiya. Mun gode, mun gode.
Sunana Zaliya Sani daga Katsina. Tsakani ga Allah, da na zo wannan taro, ni yanayin mutanen ma da suka halarci wannan taron shi kanshi abun a zo a gani ne, kuma abun ƙarfafa gwiwa ne ga saura. Idan suka gani za su yi koyi, wanda ba su shigo ma za su shigo, saboda wannan abun alkhairi ne. Duk wanda yi 5 tsakani ga Allah ya wuce komai, zai iya yi ma kanshi komai har ya taimaki 'yan uwan shi da abokan arziki da maƙwabta da dangi da kowa da kowa. 5 alkhairi ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Usama Yusuf, wanda aka fi sani da 5TU alkhairin Allah insha Allah. So daga Kaduna State. Tun jiya ma muna gari, yau ne day 2 na Normal Call. So already tun jiya ma muna gari, so amma dai yau mun shigo day 2. Gaskiya alhamdulillah, masha Allah, ala kulli hali game da wannan taro na Normal Call. Ba abin da za mu ce gaskiya sai dai mu ƙara kira 'yan uwa da abokan arziki su shigo su yi wannan harka na 5TU alkhairin Allah. Maganar gaskiya, 5TU ana samun alkhairi sosai da gaske. Don game da wannan taro, gaskiya tare ya burge ni sosai, duba da yanayin irin abubuwa da aka ma 'yan uwa da abokan arziki wanda ba mu taɓa tunani ba, a ciki har da kujeran umara da aka ba MC, da kuma irin gudunmawa da aka ba wani mutumi ɗan Borno da matan shi ta haihu. So wannan abu ya burge ni sosai matuƙa da gaske. So a zo a 5 5 alkhairi, 'yan uwa da abokan arziki.
Assalamu alaikum, sunana Junaidu Jamilu, ni ɗan jihar Kano ne, ina zaune a unguwar Kurna. So a gaskiya wannan taro da muka gabatar na 5 daga jiya zuwa yau, ina cikin nishaɗi mara misaltuwa. Abubuwa da yawa sun ƙayatar da ni, sun burge ni, don zan ce a rayuwata ban taɓa zuwa taro mai armashi wanda ya zama well organized ba kamar wannan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ashir Umar Coach daga garin Adaha, ƙaramar hukumar Auyo daga jihar Jigawa. Wato kafin wannan taron, a gaskiya 5TU gani nake yi ba mu da yawa. Ganinmu nake yi 'yan ƙalilan. Amma me da aka zo wani wajen sai na ga yanda ka san gabaki ɗaya ma Najeriya kowa ɗan 5TU ne, haka na gani. Saboda mutane daban-daban ga su nan, kuma kowa a cikin farin ciki yake. To tabbas ka san cewa wannan abu gaskiya ce ta haɗa shi. Don babu yanda za a ce ƙarya ta zo ta tara mutane a wannan waje mai alfarma, a zo a ce an tara mutane don yaudara. Babu, duk wanda ya kalli wannan ya san gaskiya ce tsagwaranta ta zo. Kuma wannan harka mun shige ta tsundum, babu ranar janyewa, saboda ta goma shi muke samu sosai.